Daɗe ku ne wayewa kuma ku ne zamani. Duk wanda ya waye kuma yake buƙatar ƙarin wayewa, sai ya zo ya yi kafin daga lokacin da kuka je ta'aziyar rasuwan shehi, shi yana cikin gida har muka yi ta'aziyya muka tafi.
Haka ne.
Ya isar mana da dana sanin rashin haɗuwa da ku a wancan lokacin.
Ba komai.
To shine yanzu ya zo ya yi gaisuwa kuma ya isar da ta'aziyya na rasuwan shehi da aka yi a wancan lokaci.
Yayi, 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 yayi.
Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. Wannan shine dalilin zuwa ɗin.
Amin, amin.
Barka, masha Allah.
Amma ka fi zama to a Bauchi ko a ina kake zama?
Eh, Bauchi Abuja dai.
Ok, Bauchi Abuja.
Eh,
Bauchi a ina kake zama?
Ibrahim Bako Housing.
Can kenan wurin na gane wajen State House of Assembly.
Wajen majalisa, wajen Eh, hanyar bypass ɗin nan da yake komawa hanyar Maiduguri.
Na gane, na gane, na gane, na gane, na gane, na gane.
Wallahi ta nan ne wajen mu yake. Eh,
So da ina kake zuwa da'awa to a Afirka?
to ina zuwa mafi yawa dai na fi zuwa Ghana.
Ghana, yes.
Amma Kumasi, Accra da sauran jihohin da suke Ghana.
Can kenan Kumasi. Eh, eh. Haka ne, haka ne.
Sai kuma abubuwa na mu'tamar da akan yi shi a waje haka, sai a gayyace mu Masar haka, ko wani lokaci ma Kamaru.
Na gane. Haka ne, haka ne.
To da dai sauran wurare hakan nan da Nijar da sauransu.
Wurare. Eh, haka ne. Haka ne duka. Amma wane irin da'awa in kun je to kuke yi?
To, Musulunci dai gadon ku ne.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Barka.
Kuma in babu son annabi babu addini.
Haka ne, haka ne.
Da kuma sauran wa'azozi da suka shafi gyara alaƙa da Allah da kuma bautan Allah da kuma abin da ya shafi hikimomi na rayuwa da yanda mutum zai amfanar da mutane.
Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. To na fara ku zo Gombe, me kai ku a Gombe?
Da na zo Gombe wancan lokacin da na zo, dama na kan zo tuntuni. To wancan lokacin da na zo na fara zuwa wa'azi. Muka je muka yi gabatar da littattafai. Sai muka fara da
Haka ne.
Da muka zo Gombe sai muka fara da zuwa asibiti.
Yes, yes.
Muna da foundation na Al-Irfan Foundation for Islamic Da'awa wanda tana da abubuwa na ayyuka da take yi.
Yeah, yeah.
Musamman abubuwan tallafa ma karatu, ilmantarwa, jin ƙai, abubuwa na sasanci tsakanin wanda suka saboda zaman lafiya da kuma ɗabi'un ƙabilan garin Fulani.
Haka ne, haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sada zumunta, soyayya ko dai babu komai dai da ka ga ana son ka.
Haka ne.
To gaskiya soyayyan da ake nunawa ya sa mu ma in muka shigo muna samun aminci sosai sosai.
Haka ne, haka ne. Ana sha'awa. Yayi, yayi. To a ina ka je kai karatu?
Eh, yanzu idan kuka sallame mu muka tafi, akwai karatun da zan je na yi a Bolari. A gidan Malam Haruna Marigayi, tsohon shugaban Fityanul Islam.
Na gane.
Eh,
Wane irin karatu?
Maulidin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ok, Maulidi.
Eh, Maulidin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Eh, na gane, na gane. Yanzu shi mutuwan Annabi shekara 1400. Ok, bayan kenan hijira.
Hijiran shi, hijiran Annabi shekara 1447.
Eh, 400 da 47. Eh.
Wafatin shi kuma da 457.
Na gane.
Saboda Manzon Allah A Makka ya yi shekara 13 ne, a Madina kuma ya yi shekara 10.
10.
Eh.
Na gane. 13 yayi a Makka.
10 a Madina.
A Madina.
To in aka haɗa da 40 shekarunsa, ya zama shekara 63 kenan, sallallahu alaihi wasallam.
Yayi, haka ake so. Yayi.
To shehi, a layin soyayyar ma'aiki kuma duk Najeriya ba mu da kamarsa.
Allahu akbar.
Kaf Najeriya.
Haka ne.
Kana ganin yadda yake karɓar mu ranar Maulidi?
Eh, wallahi, sosai.
Duk Najeriya
Sosai, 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 gaskiya.
Zaman lafiya tsakanin addinu ma duka. Haka ranar 25 ga Disamba in ka zo ka ga yadda yake karɓar masu bin addinin Kiristiyana.
Alhamdulillah.
Babu bambanci.
Alhamdulillah.
Ajiyar Allah ne a wuri.
Alhamdulillah.
Godiya da Allah ya ba mu shi.
Alhamdulillah.
Ja kwananka.
Alhamdulillah.
Lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yawa, amma waye ne shi fara yin da shi to Maulidi?
To, Maulidi yana da ma'ana guda biyu. Akwai ma'anansa a cikin wato zuciya kafin ya fito. Don kowane abu yakan faro da zuciya ne sai ya fito. Zuciya shi ke kimtsa abu, sai ya tura ma hankali, sai ya auna, sai shi kuma hankali ya ba da umarni ma sauran ra'iya, gaɓoɓi, sai su fara aikatawa. To shi Maulidi a ma'anan shi kafin ya fito, duk sahabban Manzon Allah sun yi, dukkansu sun yi. Don ma'anansa shine nuna bajinta da nuna soyayya da girmamawa ga Annabi Muhammad. Kaga kuma ba wanda ya kai sahabbai. Haka nuna bajinta, haka ciyarwa, haka soyayya da hafawa. Yanzu misali, ko da a ce ba a ambaci abin da suna Maulidi ba, zuwan Manzon Allah Madina, da yadda mutanen Madina suka tarbi Manzon Allah, suka yi waƙe-waƙe, har suna buga mandiri, suna guda. Wannan ko ba a ambace shi Maulidi ba, in ka kalle shi, da ka ce wannan daga shi masu Maulidi suka ɗosano abin da suke yi. To kuma dama abubuwa da dama daga Musulunci sai daga baya aka yi masa suna. A zamanin Annabi ba wani abu sunansa fiƙihu ko hadisi ko mustalahul hadis ko usulul fiqh, duk babu, ko nahawu ko sarfu, duk babu. Sai daga baya aka zo a cikin ilimin addinin ake ware wannan a masa suna, a ware wannan a masa suna. To yanayin soyayyan Annabi da ƙaunan Annabi shine daga baya sai aka masa suna da Maulidi. Shi kuma idan an ce Maulidin, ana nufin wajen aihuwa ko kuma lokacin aihuwa. Wajen aihuwa shine Makka, a nan aka haifi Annabi ai. To Allah ya ce ya yi rantsuwa da garin, la uqsimu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad. Idan kuma an ce Maulid ana nufin zamanin aihuwan, to sura guda ma Allah ya saukar. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. To daga baya da aka zo ana yi ma abubuwa sunaye, wanda kuma suna aka musu amma ainihinsu yana nan tun zamanin Annabi. To sai aka samu wani sarki da shi ya shahara da wannan abu wajen kusan shekara 800 yanzu ko sama da haka, ko 700, na kiyaye. Almalikul Muzaffar. Shine idan Maulidi ya zo, dai yanka shanu 1000, a soke raƙuma 1000, a kawo abubuwa na bajinta, a yi ɗinke-ɗinke, a gayyato malamai su zo su zauna su karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga Almalikul Muzaffar shikenan sai abin ya zamanto ana yi garuruwa daban-daban, ana yi, a yi tarihi, a ɗinka sababbin kaya. Tunda idan an ce Allah in ya maka kyauta yana son ka gode mishi, yana son ka nuna murnanka. Yau ko sabon gida kai za ka yi nuna godiya da murna, ka yi walima ko wani abu, ko sabon aure, ko sabon kasuwa. To shi Annabi yaya za a yi a yi murnan samuwan shi, tunda Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. To a duk nau'o'in abin da ake nuna murna da shi, kowanne mutum zai iya. In ya ga dama ya yi sadaka, in ya ga dama ya ɗinka sabon kaya, in ya ga dama ya gayyato mutane ya ce a karanta tarihin Annabi.
In ya ga dama ranan da watan haihuwan ya zago, in yana da shago ya sassauta farashin kayan. To a taƙaice, saboda kan na yi magana da yawa, maulidi shine duk wani sifan da za ka iya bayyana ƙauna ga Annabi. To wannan mu a gurinmu shine maulidi, son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shi wannan sarkin shine fara yin shi maulidi?
Shine fara yin maulidi, Almalikul Muzaffar.
To shi Annabi Ibrahim shine ya gina Ka'aba ko tun Annabi Adam aka gina Ka'aba?
To Ka'aba an yi magana, wasu sun ce babu wanda ya saka foundation ɗin Ka'aba, mala'iku ne suka gina, suka yi foundation ɗin. Sun yi foundation ɗin daidai da yadda Albaitul Ma'mur yake. A sama ta bakwai akwai Albaitul Ma'mur, wanda Manzon Allah ya ce da ya je ya ga mala'iku 70,000 suna shiga, kuma in sun shiga ba su dawowa, sun tafi bautan Allah. Wato kamar yadda Ka'aba shine alƙibla, to a sama Albaitul Ma'mur shine alƙibla. Sai aka ce foundation ɗin Ka'aba daidai da wannan Albaitul Ma'mur ɗin ne. Sai aka ce ba wani ba ne ya gina, mala'iku suka gina. Shi yasa Allah da zai yi magana akan gina Ka'aba ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id min albayt. Ka tuna lokacin da Ibrahim suke ɗaga foundation. Allah bai ce suke ginawa ba, suke ɗaga ba. Ana to tubalin da foundation ɗin, asas ɗin yana nan, su sun zo sun ɗaga gurin ne sun gina. Shi Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail.
Shi Annabi Ibrahim from Iraq ya fito ko daga ina, ko daga can Palestine?
To, mafi yawa annabawa daga wannan yankin suke. Shi Annabi Ibrahim daga Falastin ya fito. To amma mafi yawa duk annabawa manzanni sai sun je wannan Ka'aba. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, babu wanda bai je. Kuma an ce suna kai cappa ma Annabi Muhammad ne, saboda a garin da a haifi Annabi, don haka kowa in ya taso sai ya je wannan ziyara ɗin. Don Annabi ya ce ya ga Annabi Musa ma. Annabi ya ce da idona na ga Annabi Musa. Bayan Annabi ya zo fa ya ce na ga Annabi Musa a saniya da akalar raƙumin shi yana labbaik Allahumma labbaik. Na ga Annabi Ilyas. To shi Annabi Ibrahim daga Falastin ya zo, amma shi ne ya zo ya fara share fage na zuwan Annabi Muhammad a nan garin Makka. Ya yi ta addu'a, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya yi ta addu'o'i. Shi yasa Annabi Muhammad yake ce ana da'watu abi Ibrahim, ni ne addu'an da Annabi Ibrahim ya yi.
Haka ne. Haka ne. Ana kai, zai ka ƙara mana kuma. Zai ka ƙara mana. Ina ta tunanin sai tambaye ka ne. So shi wannan fa Baitul Muqaddas, waye ne shi ya gina shi?
Baitul Maqdis aljanu suka gina.
Ok, su masu suka gina shi.
A zamanin Annabi Sulaiman.
Ok, Sulaiman shi ɗan Dauda.
Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud.
Yes, yes.
Aljanu suka gina Baitul Maqdis, sai ya zamanto nan ne alƙibla. Duka Banu Isra'il da sau har zuwan Annabi Muhammad, farkon sallah duka ana kallon Baitul Maqdis ne. To aljanu suka gina, suna ta ginawa ma a lokacin ya mutu, ya yi wafati.
Ok, shi Annabi.
Eh, shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. To aljanu ne suka gina, sai dai an ce an yi ta sabunta ginin shi, an yi ta sabunta ginin shi daga baya, kamar yadda ya shige da usur. Dan yanzu mafi yawa hotunan da ake yaɗawa a ce shine Baitul Maqdis ba shi ba ne. Ainihin ginin yana ciki. Shi Albaitul Maqdis.
So shi Ɗur Sinin fa?
Shi Turu Sinin wani dutse ne mai albarka. Shi yanzu dai a map ina tsammanin yana Masar ne.
Masar,
Idan da a tafi wajen Hurghada, wani kusa da Isra'il yake, amma akwai wani waje, wani ɗan birni a Masar, Hurghada. To shi Sina yana wannan wajen. Shi dutse ne wanda Allah ya yi rantsuwa da shi saboda Annabi Musa alaihi salam ya gana da Allah a jikin wannan dutsen. Da Allah ya ce innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. To shine wannan Turu Sina ɗin. Allah ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin.
Tin da
Yawwa. Wasu kuma sun ce shine ma dutsen da Annabi Musa ya ga Allah, ya yi magana da Allah, har ya ce yana son ya ga Allah. Allah sai ya ce ba za ka iya ganina ba. Allah bai ce ba a ganina ba. Allah sai ya ce ba za ka ganni ba, lan tarani, ba cewa ya yi la'ura ba. To cewa bara ka ganni ba, to wannan yana nufin shi Annabi Musa ne Allah bai zaɓe shi ya ga Allah ba. Amma ai ga Annabi Muhammad shi ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Shi ya ga Allah.
That's Isra'i da Miraj.
Yawwa, a Isa a Mi'raji. Yawwa, ya ga Allah. To Allah da ya ce bara ka ganni ba amma ka kalli dutse. Idan ka iya ɗaukan ganin abin da zai bayyana a dutsen to za ka gani. To shine wannan Turu Sina ɗin. To wanda dai har yanzu dai yana nan ana zuwa ziyarce-ziyarce gurin. Yana cikin al'amakinul muqaddasa, wurare masu tsarki.
To shi ne aka sauke Annabi Adam. A wani gari aka sauke shi?
To an ce Annabi Adam an sauke shi a India.
A India.
Ita kuma Hawwa'u an saukar da ita a Makka.
A Makka.
Wasu sun ce a Jidda.
Jidda.
Shi yasa ake ce mata Jidda.
Jidda.
To sai kuma suka haɗu a Arfa.
A filin Arfa.
A filin Arfa suka haɗu. Shi yasa ake kiran gurin Arfa. A Larabci in an ce Arfa shine sani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum lita'arafu. In nace araftu na sani, to ma'ana sun haɗu a Arafa ne, shi yasa aka kira gurin Arafa.
Wani laifi su suka yi aka dawo da su duniya?
Laifin da suka yi saba ma Allah suka yi. Amma kaga kuma an ce annabawa ba su saban Allah. To ya aka yi Adam ya saba ma Allah? To saban Allah ana nufin a duniya ne. Ai gurin da suka saba ma Allah ba duniya ba ne. To Allah ya ce kar su ci ɗan itace. To amma dama shi Allah komai nasa da akwai dalili. Yakan yi dalili, amma yakan yi abu babu dalili ma. Allah dai iya dawo da su duniya ba tare da wani dalili ba. Amma bai dawo da su duniya ba sai da wani abu ya faru. Tun ranar da Allah ya sa aka gina Adam, cewa ya yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, dan saka khalifa a ƙasa. To kaga ashe shi Adam dama ba dan ya zauna a aljannan aka yi shi ba, an yi shi dan ya zo ƙasa ne. To yayi da a yi ya zo ƙasan haka kawai da a sako da shi? Sai aka sa sha'awa na son wani abu. Shi yasa ɗan adam mafi yawa yakan halaka ne da sha'awa. Allah sai ya sa sha'awan ɗan itace a zuciyan shi. Allah kuma sai ya ce kar ya ci ɗan itacen. Da wannan ne mutum ya fi mala'iku. Shi mutum an ba shi sha'awa, an ba shi so, an ba shi ci, an ba shi sha. Sai aka ce kuma an hana mishi wani abu. To shi kuma mala'iku ba ci, ba sha, ba sha'awa. To su ba su da matsala. Dama ba yanda za a yi su saba ma Allah, tunda da abin da ake saba ma Allah ke. To shi kuma ɗan adam sai aka sa masa sha'awan abu, sai kuma aka ce kar ka yi. To sai ya zamanto shi wato yana shan wahala sosai. To shi Adam aka ce kar ka ci bishiya, aka sa masa san bishiya. Shi ɗan kuma sai ya yi ta ƙawata masa bishiya. To amma Bambancin halakan Annabi Adam da halakan Shaiɗan abu guda biyu ne. Wato bambancin saɓan Annabi Adam, astaghfirullah, na cin ɗan itace da saɓan da Shaiɗan yayi na ƙin, ai dukkan su laifi suka yi. Tunda Allah cewa yayi "Qulna ihbitu minha jami'a", da kai da Shaiɗan ɗin duk ku sauko ƙasa. To malamai a nan suka ce, al-Imamu Zahabi ya ce, a nan mutum zai fahimci wanda yake saɓa ma Allah ta hanyar sha'awa da laifuka, idan ya nemi gafaran Allah zai iya samun shiriya. Amma wanda yake girman kai, yake ruɗuwa da ransa, to da wuya ya shiryu. Saboda shi Shaiɗan, Annabi Adam ya saɓa ma Allah ne da sha'awa. Shi kuma Shaiɗan ya saɓa ma Allah ne da girman kai. To sai Allah bai bar Adamu ya shiryu ba, ai bai bar Shaiɗan ya shiryu ba, Allah sai kuma ya ba ma Annabi Adamu bayan jarrabawan sako da shi, sai Allah ya ba shi annabta. Aka ce ko Fir'auna da abin da ya halaka kenan. Yana ce, "Alaysa li mulku Misra." Wane ne Ƙaruna da abin da ya halaka kenan. Yana ce, "Innama utituhu ala ilmin." Sahibul jannatain, shi ma da abin da ya halaka kenan. Yana cewa, menene a cikin Suratul Kahfi? Aka makalla, tuna mun sahibul jannatain. Ranka ya daɗe, na manta, ka ɗauke ayan.
Martaba ya ƙure mana tunani.
Amma shi akwai Dujjal da zai zo?
Na'am, Manzon Allah ya ba da labari cewa Dujjal zai zo.
Oh, Dujjal shi zai zo.
Eh, Annabi ya ba da labari. Kuma wannan yana cikin alamomin alƙiyama manya-manya.
Zuwan shi da shi.
Zuwan shi Dujjal. To amma malamai sun yi maganganu akan zuwan Dujjal ɗin. Wasu suka ce a maganganun Manzon Allah akwai rumus, ishara, wani abu ne Dujjal ɗin. Wasu kuma suka ce eh, zati ne, mutum ne. Shi ne Dujjal ɗin. Annabi ya siffanta shi yana da ido ɗaya, yana da kaza, yana kamar yadda misali yanzu Yajuju wa Ma'juj. Wasu suna ganin ai Yajuju da Majuju ma sun bayyana. Saboda dama an ce da su zo su mamaye duniya, su ci, su shanye ruwa, su yi kaza, su yi kaza. Sai wasu malamai suka ambaci 'yan wani ƙasa ma, suka ce waɗannan 'yan ƙasan kamar su ne Yajuju wa Ma'juj. To gaskiya shi Dujal ɗin an yi maganganu a kai, amma abin da mazhaban Ahlus Sunnati wal Jama'a yake, Dujal yana nan a gaba zai zo, zai bayyana, kuma Annabi Isa alaihi salam zai yi yaƙi da shi tare da Almahdi Almuntazar. Almahdi shine jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya yi bishara akan shi ma zai zo lokacin da zalunci ya kai zalunci. Lokacin da Dujal zai zo ya ce a yi ruwa a yi, ya ce wane ya mutu. Isa. Eh, an ce Annabi Isa zai dawo. Kwarai zai dawo. Saboda ba mutuwa yayi ba. Cewa aka yi bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Ya tashi ne, Allah ne ya ɗauke shi ya tafi sama. To ai ko mutuwan ma yayi, Allah yana da ikon ya dawo da shi. Tun Allah da ya halicce shi babu uba, ai yana da ikon kuma da zai dawo da shi a lokacin da ya ga dama. Tunda Manzon Allah ne ya ba da labarin haka, sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ƙara to tambaya.
Barka ma ai, sarki ya ƙure mana tunani.
Tambaya muke yi.
Zuwa gaban sarki sai an shirya. Ga irin su shehin ba.
Yana da kyau a yi ta tambaya a yi.
Wannan ya nuna mana ƙarfin son da yake wa Annabi.
Sosai.
Tunanoni da yake akan addinin Musulunci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Muna godiya da wannan tambayoyi, mai martaba.
Shi Annabi Shaibu shine wanda aka ce raƙuma ko?
Annabi Salihu.
Ok, Salih, Salih.
Shine mai raƙuma.
Shi ne ba raƙuma da kar kuma su kashe ta.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Su mutanen Annabi Lut ne kenan ko?
A'a, mutanen Annabi Lut kuma su ma daban.
Ok, daban su ma.
Mutanen Annabi Salihu su ma daban. Mutanen Annabi Salihu su ne imani da shi ba sai idan ya yi umarni ma dutse ta yi naƙuda, ta haifi raƙumi. Bayan ta haifi raƙumi, ita ma raƙumin ta sake aihuwa, ta aiho ya. Ya ce za ku yi imani? Suka ce sai ya ce to dutse ya aihu. Dutse ya yi naƙuda ya aihu, raƙuma ma ta aihu. To shi zuwan raƙuman Annabi Salihu shi ma yana cikin alamomin alƙiyama, ita ma da ta zo.
Ita ma to za ta zo.
Ita da ta yi stam wa mutane a goshinsu, ɗan wuta, ɗan aljanna, haka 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 muka karanta muka gani. To shi bayan sun nemi haka, sai kuma Allah ya saka musu dokan, to tun da dai gashi, to Allah zai jarrabe ku. Dama duk abin da ka roƙi Allah ya baka, to kaɗan wannan abin da ya zo da jarrabawa.
Haka ne, haka ne.
Kowane irin abu ne. Ka ce Allah ba ni kaza, sai Allah ya bayar. To dai turo su da jarrabawa dan ya ga zaka ci jarrabawan ko zaka faɗi. Wa nabluwakum bi sharri wal khairi fitna. Da mu jarrabe ku da sharri da alkhairi duka dan mu ga. To da Allah ya turo raƙuman ta zo, sai Allah ya ce to wannan raƙuman madaranta ba zai ƙare ba, kullum ku ga madaranta ku tatsa ku sha abinci noma, amma kuma bar ruwa ba kwana ɗaya. Ka sha ruwa yau, to gobe ku bar ta ita da ta shanye ruwan gaba ɗaya. To akan wannan ne suka ƙi. Fa kazzabuhu fa aqaruha. Suka ƙaryata shi suka soke ta. To shi kenan sai kuma Allah ya turo musu girgije. Suna ta murna suna ce da a yi ruwan sama, da a yi ruwan, qalu haza aridun mumtiruna. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Sai aka yi musu iska da guguwa, sai Allah ya halakar da su. To mutanen Annabi Salihu kenan.
Ina gane. Su mutanen Ashabul Kahf da suka su rusa Ka'aba fa, daga ina su suka zo?
Mutanen?
Ashabul Kahf da suka zo rusa Ka'aba.
A'a, Ashabul Fil.
Ashabul Fil.
Su Ashabul Kahfi mutanen Daqyanus.
Wanda su uku suke shekara
Yawwa, suka shekara 300.
Yawa, su kuma wannan mutanen
Su kuma Ashabul Fili sun zo Rusa Ka'aba.
rusa Ka'aba.
Saboda wani Balarabe ya je sun gina wani waje suna son su masu kwaikwayi Ka'aba, sai Balarabe ya je sai ya yi kashi a gurin. Sai shi kuma ya ce zai zo da runduna ya rushe nasu Ka'aba. To da ya zo kenan sai ya zamo zuwansa wani babban mu'jiza ne na aihuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo suka ce da su rusa Ka'aba. Ba kakan Manzon Allah shine mai kula da Ka'aba. Suka kama masa dabbobinsa da raƙumansa. Sai kakan Manzon Allah ya ce to ni ku sake min raƙumana. Ka ce mu muna maganan da mu rushe gida, kai kana ɗakin bautan ku kuna maganan a sake raƙuman ku. Ya ce a'a, ku sake min raƙuma nawa ne, amma gidan yana da ubangijinsa, zai kiyaye shi. To shine suka sake raƙuman. To da suka tunƙaro garin Makka, suka tunƙaro ɗakin, sai aka ga giwayen su da kansu suna juyawa. A sa giwaye, giwaye su ƙi tafiya. Ana tura su suna ƙin tafiya. Shine Albusiri ya ce iz abal filu ma ata sahibul fili walam yanfa'il hija wa zaka'u. Giwa ya fi mai giwan hankali. Shi mai giwa yana tura giwan, amma shi giwan ya ƙi saboda ya san hatsarin da yake gaban shi. To shine Allah ya turo musu tsairan ababil, wanda su suka yi ta jefe su da tsakonkwani. Shine Allah ya ce sai suka zamanto kaman wani shukar da aka girbe. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. To wannan su ne ashabul fil.
Ya ashabul fil. Su daga Ethiopia suka zo kore daga Yemen?
Daga Yemen.
Ok, daga Yemen.
Eh.
Eh, yayi. Yayi. Ana da sai ka ƙara tambaya.
Mashairul, mai martaba ya ga mashairul hajji. Safa da Marwa da dutsen Hajarul Aswad, ruwan Zamzam.
Kuma kusan mashairul hajji ɗin duka Annabi Ibrahim ne da iyalansa. To ko za a yi wa mai martaba ƙarin bayani akan mashair ɗin wannan?
To.
Safa wal Marwa.
Mashair wuri ne kawai shi Allah in dai zaɓi abu babu wani dalili. Yanzu da aka ce Safa da Marwa da mashair ɗin, da wani dalili ne na fisgan ido ko wani abu wanda mu muke aunawa abu ya zamo babba, da sai ya zamanto wani dutsen zinare ko kuma wani dutse mai ɓulɓular da ruwa ko wani abun mamaki. To haka nan dai Allah ya zaɓi Safa da Marwa saboda ita Hajara ta kai komo a kan Safa da Marwa lokacin da ta aihu tana neman ruwan da za ta ba ma Ismail, ba ta samu ruwan ba. Sai tana gudu ta haura kan Safa ta dawo kan Marwa, har lokacin kuma Annabi Ismail yana kuka, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya bigi ƙasa daidai gurin da kafansa yake, sai ya fito da ruwa mai yawa mai ƙarfi yana tashi saman ruwa. Sai tana taɓa ruwan tana ce, sai ta ga ruwan zai yi yawa ya mamaye gurin, sai tana taɓawa tana ce zam zam zam, wato ka taƙaita ka taƙaita. To sai ruwan ya taƙaita, sai zamanto ruwan a iya cycle ɗin yake. Shi yasa har yanzu in dai za a ɗibi Zamzam to yana iya wannan cycle ɗin ne. An yi an yi a ja shi da fayaf yanda zai iya kaiwa wasu wazaje na masu makami, amma Allah bai ba da ikon haka ba. To sai ya zamanto sai aka samu Zamzam a gurin. To sauran su kuma mashair ɗin, a ce Hajarul Aswad. To shi Hajarul Aswad, shi lokacin da Allah ya halicce shi ba dutsen duniya ba ne, shi dutsen aljanna ne. Kuma fari sol ne kamar nono yake. Yawan zunuban mutane shine ya mayar da shi ya zama baki, shi Hajarul Aswad. Kuma wato ya shige da wasu marahil da yawa. Dan akwai sarkin da ya zo ya tumɓuko Hajarul Aswad ɗin ma. In ka lura za ka ga shi Hajarul Aswad ɗin lallai, ga shi nan sarki ya. Tsohon hoto ne na Ka'aba, lallai, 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 lallai. To shi Hajarul Aswad, akwai wanda ma Hajarul Aswad ɗin ma ya ɓantare wajen kusan gida takwas. A yanzu haka a cikin tarihi an ce akwai shashin Hajarul Aswad ɗin da yake Turkey. Dan an ɗan ɗaɗɗaure shi hakan nan da azurfa. An ɗaɗɗaure shi da azurfa aka maida shi gurin. Saboda ya shige da wasu marahil na mamalik haka. To amma a taƙaice, Sayyiduna Umar yana cewa, "Ni Hajarul Aswad baka amfanarwa baka cutarwa. In ba dan na ga Annabi ya sumbance ka ba, ba dan sumbance ka ba." Har Sayyidina Ali ya ce, "A'a, yana amfanarwa mana, yana cutarwa." To dai dutse ne shi ma mai albarka. Sai shi Makamu Ibrahim, gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ne ya yi addu'a. Wasu kuma sun ce shi ne gurin da aka fanshi Annabi Ismail, wa fadainahu bi zibhin azim. Aka kawo rago lokacin da ya yi mafarkin Allah ya ce mishi ya yanka ɗan shi. Ya yi mafarki yau, ya yi gobe, ya yi jibi, sai ya zo ya ce, "To ya bunayya inni arani fil manami ko anni azbahuk, ko inni ara fil manami anni azbahuk." To shi ne dai, akramakallah. Wannan tsohon ƙofa ne, Babul Umra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Looking at the flood, ba?
Akbar. Allahu akbar. Tun kafin a yi, tun kafin a sa mishi kyalle.
Nan kewaye nan, nan ma ana gyara. Ke covering ɗinsa. Nan shi cikin ne.
Cikin ne. Allahu akbar. Kai.
Tun construction.
Allahu akbar.
Ina shi ɗin Jekada?
Allahu akbar. Allah karim. Allahu akbar.
Su wa muke da appointment da su? Da ƙarfe nawa? Ƙarfe 10, to ai da saura ko? Saura da kwata.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ana yi tun babu. Tun yashi ne.
Tun yashi ne. Allahu akbar.
La ilaha illallah. Kai, ciyawa ne.
Wai ciyawa ne.
Sun yi filin ƙasa.
Kai ma liman ba ka taɓa gani wannan ba kenan?
A ina, barka.
Wani kuma tun
1980. 1880.
1880 ne wannan.
Tun 1887.
Allahu akbar.
History.
To yayi, ina ga bari to sai mana addu'a. Sai mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mu karanta Ƙul huwa, Falaki, Nasi da niyyan Allah ya amintar da mai martaba. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya kula da shi. Allah ya kare masa mutuncinsa da addininsa. Allah ya kare masa ƙasansa. Allah ya masa tsawon rai mai albarka. Albarkan Annabi Muhammad. قل هو الله أحد، الله الصمد، قل هو الله أحد، الله الصمد، قل هو الله أحد، قل هو الله، قل هو الله أحد. قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس. Karanta Inna a'tainakal kausar da niyyan magabatan wannan gida, wanda su suka assasa wannan gida, Allah Ubangiji ya kai musu haske kabarinsu. Allah ya kai musu haske kabarinsu. Allah ya dawwamar da wannan albarka cikin zuri'ansu. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربنا وسيدنا وخالقنا ومولانا، نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب الآخرة. إلهنا، جودك دلنا إليك وإحسانك قربنا إليك، نشكو إليك ما لا يخفى عليك ونسألك ما لا يعسر عليك، إذ علمك بحالنا يغني عن سؤالنا. يا من ليس بغائب فننتظره، ولا نائم فننبهه، ولا عاجز فنمهله، يا عالما بجملة وغنيا عن التفصيل، ويا سامعا للقال والقيل، نفدي إليك حاجتنا وحاجة كل من تعلق بنا، وفرج عنا هم الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. فاتحة مع الصلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Yaushe shi zai koma? Gobe. Gobe zai koma ina? Bauchi?